الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamai sun yi rubuce-rubuce da dama don bayanin matsayin lokaci a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan rubuce-rubuce da aka yi tun daga zamanin farko har zuwa yanzu, daga cikin muhimman littafai da kake iya samu waɗanda aka rubuta akan muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi a wannan zamani, akwai littafin da ake kiransa Alwaqtu fi Hayatil Ulama'i wa Du'a, Alwaqtu fi Hayatil Ulama'i wa Du'ati, littafin Dr. Yusra Sa'ad Abdullah. Sannan akwai Alwaqtu Amarun aw Damarun, littafin Jasimul Mutawwa. Wannan shine littafi mafi muhimmanci wanda ke bayani game da matsayin lokaci a sunnar Annabi Muhammad. Sannan akwai littafin da ake kiransa Alwaqtu Agla min Kunuzil Ardi, littafin Sheikh Sha'ban Jibril Abdul Ali. Akwai Qimatu Zaman inda Ulama, littafin da ake kiransa Qimatu Zaman inda Ulama, littafin marigayi a Sheikh Abdul Fattahi Abu Ghudda, wanda ya rasu a Riyadh kuma aka binne shi a Madina a makabarta ta Albaqi. Allah maɗaukaki ya masa rahama. Akwai littafin da ake kiransa Alwaqtu fi Hayatil Muslim, littafin Dr. Yusuf Al-Qaradawi, da kuma littafin da ake kira Kaifa Tudabbiru Waqtaka bi Fa'iliyya, littafin a Sheikh Muhammad Ahmad Abdul Jawad. Jazahumullahu anil Islami khaira. Waɗannan littafai babu shakka sun ƙunshi bayanai masu gamsarwa game da matsayin lokaci a rayuwar musulmi bisa karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana daga cikin abin da ke nuna muhimmancin lokaci hadisin da Amr bin Maimun, wani tabi'i, ya ba da labari a kai, yana cewa hajjatu ma'a Umar, na taɓa yin aikin haji tare da Sayyiduna Umar lokacin yana shugabanci, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da aka je Muzdalifa, kasan Muzdalifa wurin addu'a ce, kamar yadda tsayuwa na Arfa yake da muhimmanci, haka ma tsayuwa na Muzdalifa. Malamai sun tabbatar da cewa addu'an da aka yi Muzdalifa tana daga cikin addu'o'i da ake fatan insha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa ma bawa. Tsayuwar Muzdalifa tana da muhimmanci saboda manzon Allah ya yi. Lokacin da Sayyiduna Umar ya yi aikin haji, wannan tabi'i da ake kiransa Amru bin Maimun ya ce ina tare da Sayyiduna Umar a wannan lokaci da aka je Muzdalifa. Sayyiduna Umar ya ce, ala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yata'awwazu min khamsin.
Sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance daga cikin addu'o'i da yake a rayuwarsa yana neman tsari daga sharrin abubuwa guda biyar, in ji Sayyidina Umar. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubni wa a'udhu bika min su'il umuri wa a'udhu bika min fitnati sadri wa a'udhu bika min azabil qabri. Sayyidina Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana neman tsarin Allah game da sharrin abubuwa guda biyar. Yana cewa, ya Allah, ina neman tsarin ka game da sharri na rowa da sharri na tsoro da kuma muguwar rayuwa, wanda shi ake kira su'ul umur. Kuma ina neman tsarin ka game da fitina ta ƙirji. Ya Allah, ina neman tsarin ka game da azaban kabari. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, kitabu salati, babun fil isti'aza. Kuma yana Sunanun Nasa'i, kitabul isti'aza, babul isti'azati min su'il umur. Babu shakka wannan hadisi akwai bayanin da ya samu kashi biyu ta wajen malaman hadisi. Wani sashi na malamai suna raunana shi. In ka duba Da'iful Jami'in Sagir, hadisi na 4532, akwai malaman da suke ganin hadisin yana da rauni. Akwai hadisi da ya taho da wani lafazi, shi wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal jubni wa su'il umuri wa fitnati sadri wa azabil qabri. Wannan riwaya tana cikin Sahihu Ibn Hibban, kuma Ibn Hibban ya ce hadisin nan ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shi da al-Imam al-Bazzar wanda yake cewa riwaya tana da kyau. Hakanan Shu'aib al-Arnaut a takhriji da yayi na al-Jami' al-Usul a mujallad na 4 shafi na 363. Shi kansa Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan riwaya a cikin At-Ta'liqatul Hisan, mujallad na 3 shafi na 1073. A littafin Aunul Ma'bud, sharhi na Sunan Abi Dawud, mujallar na 3 shafi na 462, wannan malami yana fassara addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗinnan. Daga ciki yana cewa, ya Allah, ina neman tsarinka wato game da fitina ta ƙirji. Me ake nufi da fitina ta ƙirji? Shine ya ce ma yantawi alaihi sadr min gillin wa hasadin wa khuluqin sayyi'in wa aqidatin ghairi mardiya. Abinda ƙirji yake kumsa wanda ya shafi hassada da ƙiyayya da miyagun halayya da kuma aqida wacce Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da ita ba. Wannan yana daga cikin fitina ta ƙirji, wato fitinan da take samun ƙirjin ɗan adam. Wannan hadisi tunda ya samu riwaya da ta inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mana ishara da cewa shi kansa manzon Allah daga cikin addu'o'i da ya riƙe a rayuwarsa yana neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala game da muguwar rayuwa. Yani ya ta'awwazu min su'il umuri. Don haka yasa aka samu labari, Sayyidina Umar shi kansa da ya ba da labarin nan yana addu'a yana cewa, Allahumma inna nas'aluka salaha sa'ati wal barakata fil awqati. Ya Allah, muna roƙonka ka gyara mana lokutan mu sannan ka sa albarka a cikinsu. Daga cikin malamai fitattu waɗanda suka shahara ta wajen sharhi na hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai Muhammad bin Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya, wanda ya rasu shekara 684 da suka wuce. Daga cikin littafansa akwai Aljawabul Kafi liman sa'ala ani dawa'i shafi, a mujallar na farko shafi na 157. Yana cewa fa waqtul insani huwa umruhu fil haqiqa. Lokaci na ɗan adam shine rayuwarsa a ainihin haƙiƙa. Lokacin da kake da shi ɗinnan na yanzu shine rayuwarka. Yana cewa wa huwa maddatu hayatihi al-abadiyya fi na'imil muqim. Wannan lokaci da kake da shi a rayuwarka shine wanda yake samar maka rayuwa ta har abada a cikin ni'ima wacce take dawwama a ranar tashin kiyama. Wa madatul ma'ishati banki fil adabil alim. Wannan lokaci da kake da shi a yanzu shi yake samar maka rayuwa ta kunci a cikin azaba mai raɗaɗi a kwanciyar kabari. Domin kalma ta alma'ishatu banki ta zo a cikin Suratu Taha aya ta 124.
Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Duk wanda ya kau da kai game da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce lalle wannan zai samu rayuwa ta kunci, kuma Allah maɗaukaki zai tada shi a kiyama yana makaho. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce lokacin da kake da shi a yanzu shi yake samar maka rayuwa ta ni'ima a bayan mutuwarka, kuma wannan lokaci da kake da shi a yanzu shi yake samar maka rayuwa na kunci a bayan mutuwarka. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce fa waqtul insani huwa umruhu fil haqiqa. Rayuwar ɗan adam gaba ɗaya lokacinsa ne. Wannan lokaci da kake da shi shine rayuwarka. Sai ya ce wa huwa yamurru asra'a min as-sahabi, sannan shi lokaci tafiya yake yafi gajimare sauri. Babu abin da yafi lokaci saurin tafiya, sannan kuma ɗan adam bai mallake shi ba. Fama kana min waqtihi lillah wa billah fa huwa hayatuhu wa umruhu. Daga cikin lokacin da ka samu a rayuwarka, lokacin da ka samu ka ware ma Allah, wannan lokaci ne rayuwar da zaka samu mai aminci a bayan mutuwarka. Wa gairu zalika laysa mahsuban min hayatihi. Idan ba a samu wani lokaci wanda ka ware ma addinin Allah ba, to wannan hakika ba rayuwa ce gare ka ba. Yana cewa wa in asha fihi asha aishal baha'im. Ko da mutum yayi rayuwa a duniya, ya zamanto a lokutansa babu wani yanki da ya ba mu addinin Allah, to wannan rayuwa irin ta dabba yayi. Fa idza qata'a waqtahu fil ghaflati was sahwi wal amani al batila wa kana khayra ma qata'ahu bihi an-nawm wal bitala. Ya kasance mutum ya kashe lokacinsa ta wajen rafkana da buri mara ma'ana, sannan kuma mutum ya kashe lokacinsa ta wajen bacci. Ibn al-Qayyim ya ce fa mautu haza khairul lahu min hayatihi. Mutuwar wannan mutumin ta fi rayuwarsa alkhairi. Ya ba da misali da cewa abin da hadisi ya nuna mana shine shi bawa baya samun wani rabo na lada a sallarsa illa ma aqala minha, sai gwargwadon abin da mutum ya hankalta game da ita wannan sallah. Da mutum zai tsaya sallah ba shi da wani rabo na wannan sallah sai gwargwadon abin da ya hankalta na wannan sallah. Idan mutum ya yi sallah zuciyarsa ta shagalta, to wannan ba shi da lada akan sallar shi. Wannan ya tabbata cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce idan ita kanta sallah ibada zai kasance ba ka samun lada a cikinta sai gwargwadon abin da ka hankalta, falaisa lahu min umrihi illa ma kana fihi billahi walillah. Don haka rayuwarka gaba ɗaya ba ka samu wani rabo na lada a lahira sai fa lokaci da ka ware shi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna mana cewa akwai buƙatar mu riƙa yin addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana addu'a, haka nan Sayyiduna Umar yana addu'a, haka nan Sayyiduna Abubakar yana addu'a game da hadari na lokaci a rayuwar musulmi. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umuri wa nas'aluka albarakata fil awqati. Tunatarwan da na so in gabatar a yau tunatarwa ne akan matsaloli guda uku waɗanda suka shafi muhimmancin lokaci ga musulmi. Matsala ta farko, yana da kyau mu sani kalma ta lokaci ta zo da lafuzza da dama a cikin Alƙur'ani. Kalmar lokaci ta zo da lafuzza da dama a cikin Alƙur'ani. Ta zo da lafazi na alwaqtu kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a suratul Nisa'i aya ta 103, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Abinda ake nufi da mawqutan, mu'aqqatan muqaddara, kutibat alaihim fi awqatin mu'aqqata. An wajabta wa musulmai yin sallah a lokuta daban-daban. Kalma ta alwaqtu ta zo a cikin Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad. Idan ka duba Lisanul Arab, littafin al'allama Jamaluddin Muhammad bin Mukrim ibn Manzur, mujallar na 5 shafi na 255, yana magana akan kalma ta alwaktu yanda ta zo a harshen Larabci da kuma yanda ta zo a littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kalma ta lokaci yanda ta zo a cikin Alƙur'ani ta zo da lafazi na as-sa'a. Kalma ta as-sa'a da take cikin Alƙur'ani ma'ananta lokaci. Wannan ya zo cikin ayoyi da dama, kamar misali aya ta 55 ta suratul Rum, Wa yawma taqumu sa'atu yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a kadhalika kanu yufakun. Yani bi sa'ati al-waqt alladhi taqumu fihi al-qiyamah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ranar da sa'a take tsayuwa, ranar da sa'a take tsayuwa. Me ake nufi da wannan sa'a? Ana nufin ranar da duniya ta zo ta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kira wannan lokaci da suna as-sa'a. Haka nan ya zo a ƙarshen suratul Ahqaf. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul wala tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min naharin balagun fahal yuhlaku illa alqaumul fasiqun. Wannan ya gwada cewa akwai kalma ta alwaqtu wacce take magana akan lokaci a cikin Alqur'ani, sannan akwai kalma ta asa'a, ita ma tana ishara ne game da lokaci a cikin Alqur'ani. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abu Hilal Al-Hassan bin Abdullahi Al-Askari, shekararsa 1015 da mutuwa yanzu, rahimahullahu ta'ala. Yana cikin fitattun malamai waɗanda suka yi rubutu akan harshen Larabci. Akwai littafinsa da ake kira Al-Furuqul Lugawiyya. Al-Furuqul Lugawiyya. Wannan littafi yana magana akan kalmomi waɗanda Larabawa suke mu'amala da su kuma aka dace sun samu shiga cikin Alƙur'ani. A littafin nasa shafi na 302 ya yi magana akan lafazi na asa'a a harshen Larabci da kuma lafazi na asa'a yanda ya zo a cikin Alƙur'ani, bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi. Yana cewa hiya ibaratun an juz'in qalilin min lailin aw nahari. Idan aka ce asa'a yana bambanta da alwaktu, kasancewar asa'a bayani ne game da wani yanki na yini ko kuma dare. A samu wani yankin yini ko dare sai a kira shi asa'a. Don haka lokaci na asa'a ya ɗara lokaci na alwaktu. Sannan Alƙur'ani ya zo da lafazi na addaharu, shi ma ma'anarsa lokaci, yanda ya zo a farkon suratul Insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr, hinun min alwaqti lam yakun shay'an madhkura. Me ake nufi da addaharu? Shine zamani, wanda kalma ta addaharu da kalma ta azzamanu dukkansu sun zo a cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma kalmomi ne waɗanda ma'anarsu guda. Idan aka ce addaharu da kuma azzamanu suna ɗaukan ma'ana guda. Me ake nufi da azzamanu? Auqatun mutawaliya mukhtalifa, a samu lokuta daban-daban, waɗannan lokuta daban-daban a haɗa su shi ake kira azzaman. Don haka kalma ta zamani ta ɗara lokaci, ta ɗara sa'a. Abin da ya bambanta zamani da lokaci, shi zamani lokaci ne ya haɗu mai yawa kafin nan ya samar da shi, yadda malamai suke cewa wa huwa yajri fi zamani majral juz'i min al-jismi, kamar wani yanki ne na zamani, lokaci yanki ne na zamani. Don haka da Larabci akan ce zamani mai tsawo, amma ba a cewa lokaci mai tsawo ko a ce lokaci gajere, saboda lokaci tsawonsa guda ne. In ka duba Lisanul Arab na Ibn Manzur, mujallar na 8, shafi na 169. Idan aka ce alwaktu ana nufin miqdarun min zaman. Galibi an fi amfani da abin da ya riga ya wuce idan za a yi magana akan addaharu ko kuma azzamanu. Amma idan ana magana akan abin da ya shafi lokaci, to yakan shafi abin da ke faruwa a yanzu da kuma abin da ke faruwa nan gaba. Amma idan abin ya riga ya wuce, to sai a yi amfani da kalma ta addaharu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahari, saboda abin ya riga ya wuce. Hakanan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da kalma ta alƙarnu, ita ma tana ishara ne game da lokaci. Alƙarnu yana daga lafuzza da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da su ta wajen ishara game da lokaci mai tsawo, wanda malamai suke cewa abin da ya kai shekara 100. In ka duba kitabu ta'arifat, littafin al-Imam Abul Hassan Ali bin Muhammad ibn al-Jurjani, shekararsa 619 da mutuwa, yana shafi na 117. Sannan Alƙur'ani ya zo da lafazi na al'amu da kuma as-sanatu, kowanne yana ishara ne game da lokaci. Idan aka ce al'amu da as-sanatu, ma'anarsu guda, dukkansu suna ishara ne game da shekara.
Idan aka ce as-sanatu ana nufin shekara, al'amu shekara. Amma ta wajen ma'anarsu, ta wajen amfani da su, Larabawa suka ce akwai bambanci. Kamar misali a Suratul Ankabut aya ta 14, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabitha fihim alfa sanatin, sai ya ce illa 50 aman. Me ya bambanta as-sanatu da kuma al'amu? Allah Maɗaukaki ya ce mun aiki Annabi Nuhu alaihi salam zuwa ga jama'arsa, ya zauna a cikinsu shekara 1000 in ban da shekaru 50, amma sai aka ce alfa sanatin illa 50 aman, maimakon a ce alfa sanatin illa 50 sanawatin. Allah bai sake amfani da kalma ta asana ba, sai ya kawo kalma ta al'amu. Babu shakka akwai hikima. Malaman tafsiri suna cewa Larabawa suna amfani da kalma ta as-sanatu idan abu ya shafi bala'i, amma idan abu ya shafi alkhairi akan yi amfani da kalma ta al'amu. Don haka Annabi Nuhu alaihi salam ya zauna shekara 1000 babu 50 yana cikin wahala, shi yasa aka kawo kalma ta as-sanatu. Amma bayan Allah ya hallaka kafirai fa, sai ya samu rayuwa mai ni'ima, sai aka kawo kalma ta al'amu. Wannan in ka duba littafan tafsiri zaka gani, kamar misali Hashiyatu Sawi ala Tafsiril Jalalain, littafin al-Imam Ahmad Sawi, mujallal na 3 shafin 286. Sannan a Alqur'ani zaka samu lafazi na annaharu da al-yawm fi mawadi' kasira jiddan. Don haka babu shakka Alqur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun ƙunshi bayani akan lokaci ta sassa daban-daban da kuma lafuzza masu yawa. Wannan ita ce matsala ta farko. Idan ana magana akan lokaci, to wannan lokaci yana iya ɗaukan ƙaramin lokaci da kake da shi a yanzu, yana iya ɗaukan lokaci mai tsawo da ya riga ya wuce, yana kuma iya ɗaukan abin da ake kiransa zamani. Wannan dukkan su Allah Maɗaukaki ya yi bayaninsu a cikin Alkur'ani. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umur wa nas'aluka albarakata fil awqati. Matsala ta biyu, muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi ya zo cikin Alkur'ani ta bayanin Allah subhanahu wa ta'ala daban-daban. Daga cikin waɗannan bayanai na Allah subhanahu wa ta'ala, da farko Allah Maɗaukaki ya tabbatar mana lokaci ni'ima ce da ya yi ma ɗan adam. Wanda wannan babu shakka yana ishara da cewa lokaci abu ne muhimmi ga musulmi. Lokaci ni'ima ne daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zo cikin bayanin Sheikh Abdul Fattah Abu Ghudda, Qimatu Zaman inda Ulama, shafi na 17. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a suratu Ibrahim yana cewa Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini wa sakhkhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zulumun kafar. Wannan yana ishara da cewa lokaci yana cikin ni'imomin da Allah madaukake yi ma dan adam. Allah ya hore mana halittan samai da ƙasa. Allah ya saukar da ruwa daga sama, a dalilin ruwan nan ya fitar da 'ya'yan itatuwa daban-daban, abinci ga ɗan adam. Ya hore mana wato jiragen ruwa da suke tafiya a cikin teku suna ya masu nauyi bi amrihi, bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukaki ya hore mana ƙoramu, rafuka. Allah Maɗaukaki ya ce wa sakhara lakumu shamsa wal qamara da'ibain, ya hore muku rana da wata masu dawwama, babu lokacin da za a ce rana ta ki fitowa ko kuma wata ya ki bayyana, sai dai in lokacinsa bai yi ba. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, Allah ya hore muku dare da yini. Wannan yana gwada cewa Allah ya hore muku lokaci na rayuwa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallah. Don haka yasa malamai suka ce lokaci yana cikin ni'imar da Allah madaukake ya yi ma dan adam. A suratu Fussilat aya ta 37 ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Yana daga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala halittan dare da yini. Samuwar dare da yini ni'ima ce ga ɗan adam. Washamsu wal qamar la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
Abin da ke ma ishara da cewa lokaci ni'ima ne shine labarin da ya ba mu game da kafirai a ranar tashin kiyama waɗanda ba su yi amfani da wannan dama da Allah ya ba su ba. Yana faɗa a suratu Fatir aya ta 37, wa hum yastarihuna fiha, kafirai suna kururuwa a cikin wuta. Me suke cewa? Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Ya Allah, ka fitar da mu daga wuta. Mun yi alkawari za mu yi aikin ƙwarai saɓanin wanda muka yi a da kafin mu mutu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akumun nazir? Ashe ba mu ba ku tsawon rai ba wanda ya ishi mai tunani yayi tunani a cikinsa? Kaga wannan ya nuna cewa ni'ima ce Allah Maɗaukaki ya ba su na lokaci, ba su yi amfani da wannan ni'imar ba. Don haka da aka sa su a cikin wuta suke yin nadama, suna roƙon Allah ina ma ya dawo da su duniya. Faja'ala subhanahu wa ta'ala at-ta'mira mujiban litazkir wal istibsar. Don haka wannan aya tana mana ishara da cewa lokaci da Allah ya baka kadai ya ishe ka wa'azi ko da babu malami da ya taho gare ka. Don abubuwa guda biyu ne. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, sannan na biyu waja'akumun naziru. Ashe kaga lokacin da Allah ya baka, tsawon rai da aka baka ya ishe ka wa'azi ko da babu wani mai wa'azi da ya zo maka. Don haka wannan hujja ce ga ɗan adam a ranar tashin kiyama wanda ya samu kansa a wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai karɓi hanzarinsa ba. Don haka in ka duba tafsirin wannan aya a littafan tafsiri, kamar misali tafsirin Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala, yana fassara wannan aya yana cewa ai awama ishtum fi dunya a amara law kuntum mimman yantafi'u bil haqqi lan tafa'tum bihi fi muddati umrikum. Ashe ba a ba ku lokaci mai tsawo ba a duniya, da dai a ce ku masu amfana ne da gaskiya, da wannan lokaci da aka ba ku ya amfanar da ku. Wannan yana tafsirin Ibn Kasir da kuma sauran littafan tafsiri. Don haka wannan yana nuna cewa rayuwar da Allah ya ba ma ɗan adam hujja ce a kansa in bai yi amfani da ita ba ta wajen neman yardan Allah da yafe wasa da nisantan abubuwan da Allah Maɗaukaki ya haramta. Rayuwar da Allah ya baka, lokacin da Allah ya baka zai zama hujja a kanka a cikin azabar Allah. Allah Maɗaukaki ya kare mu. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umuri wa nas'aluka albarakata fil awqati. Yana daga cikin abin da yake nuna mana muhimmancin lokaci a cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da lokaci a cikin lafuzza daban-daban. Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da lokaci a cikin ayoyi masu yawa. Me ya dalili? Saboda sanar da mu muhimmancin lokaci, don haka Allah ya yi rantsuwa da dare da yini da alfijir da asuba da shafaki da walha da la'asar. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. A wata suran والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. A wata suran والضحى والليل إذا سجى. A wata suran والفجر وليال عشر. Kaga Allah Maɗaukaki ya yi rantsuwa da lokuta na ɗan adam. An yi rantsuwa da dare da yini da alfijir da asuba, lokuta daban-daban. Malamai suna cewa duk abin da Allah Maɗaukaki ya rantsuwa da shi, babu shakka akwai abu muhimmi da yake tare da wannan, akwai buƙatar ɗan adam ya yi tunani a kai. Ya ce wal asri innal insana lafi khusr. Ina rantsuwa da al asr wanda ya zo da fassara daban-daban. Malamai na cewa az-zamanu alladhi yaqa'u fihi harakatu bani adam min khairin wa sharrin, kamar a tafsirin Ibn Kasir. Allah yana rantsuwa da zamani ne wanda zamanin nan shi ya ƙunshi motsin jiki na ɗan adam, in ma ɗan adam ya motsa jikinsa saboda aikin alkhairi ko kuma na sharri. Akwai daga cikin malaman tafsiri magabata malamin da ake kiransa al-Imam Abu Abdullahi Muhammad bin Umar Fakhruddin Ar-Razi, wanda ya rasu hijira na da shekara 606, shekarunsa 829 da mutuwa. Ya rasu a wani birni da ake kiransa Herat, yana shine na uku daga cikin manyan biranen ƙasar Afghanistan. A tafsirinsa mujallar na 4 shafin 248 yana fassara wal asr, Yace inna dahara mustamilun alal a'ajibi, zamani ya ƙunshi abubuwan ban mamaki masu yawa. Li'annahu yahsul fihi sarra'u wa barra'u, zaka samu jin daɗi a rayuwarka, ka samu cutuwa a rayuwarka, wasihhatu wasaqmu, ka samu lafiya, ka samu rashin lafiya, wal gina wal faqri, ka samu talauci, ka samu wadata, duk rayuwarka ta ƙunshi wannan. Sai ce inna baqiyata umril mar'i la qimata lahu falau dayya'ta alf sanatin. Baki ɗaya rayuwar ɗan adam ba ta da kima sai gwargwadon abin da ya ba ma Allah. Rayuwar da Allah ya baka, komai yawan shekarunka, ba ta da kima sai yankin da Allah ya baka. Sai ya ba da misali, ya ce da a ce mutum zai shekara 1000 a duniya yana kafirci, summa tubta fil lamhatil akhira, saura numfashi ɗaya ya fita daga jikinsa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya shekara 1000 a duniya yana kafirci, amma wannan numfashi na ƙarshe ya yi kalmar shahada, sai ya ce a dalilin kalmar shahada nan da ya yi, baƙi ta fil jannati abadal abidi. Fa'alimta hina idin anna ashrafal ashiya'i hayatuka fi tilka lamha. Don haka in mutum aka tada shi a lahira bayan shekara 1000 da ya yi ɗin nan, idan za a yi masa hisabi, waɗannan shekaru 1000 da za a yi gaba ɗaya ransa a ɓace ne, sai an zo numfashinsa na ƙarshe sannan zai yi murmushi. Wannan ya gwada cewa gaba ɗaya rayuwarsa ba ta da albarka sai gwargwadon yankin da ya ba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ka'anna dahara wa zamana min jumlati usulin ni'am. Saboda haka zamani sai ya zama kamar ainihi shine tushen ni'imar da Allah ya ma ɗan adam. Don haka yasa malamai suke cewa babu ni'imar da aka yi ma ɗan adam wacce ta wuce lokaci a bayan imani. Idan Allah ya nufe ka da imani, to lokacin da Allah ya baka shine ni'ima mafi girma da ya maka. Kar ka ɗauka sai an baka kuɗi sannan kake samun ni'ima ko muƙami. La, malamai suka ce a bayan imani babu ni'imar da tafi girma ga ɗan adam irin lokaci, saboda wannan lokaci shi zai baka damar ka samu makoma ingantacciya a ranar tashin kiyama. Allah ya mana ishara da haka a suratul Furqan aya ta 62, yana cewa wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yazzakara aw arada shukura. Allah shi ya sanya muku dare da yini masu maye juna, dare ya zo ya wuce, yini ya shigo ya wuce. Wannan Allah Maɗaukaki ya ce ni'ima ce, amma gawa ni'ima ce liman arada an yazzakara, ga wanda ke fatan yayi zikirin Allah, au arada shukura, ko yana fatan ya ma Allah godiya. Sai ya ba da labarin wani malami daga cikin malaman farko. Wannan malami ya ce ni ban fahimci ma'anan suratul asri ba. Wal asri innal insana lafi khusr. Ina rantsuwa da la'asar, ina rantsuwa da zamani, lalle dan adam yana cikin hasara. Malami ya ce ban fahimci karatun nan ba, sai wallahi a kasuwa wani yana tallan kankara. Daga dalilin wannan mutumin yasa na fahimci abin da Allah ke nufi. Mai tallan kankara ɗin nan yana cewa, yana ihu, yana yawo a gari, yana cewa irhamu man yazubu ra'su malihi, jama'a ku tausaya ma wanda jarinsa yake narkewa. Kuma kaga gaskiya ne, mutum ne yana tallan kankara, jarinsa me yake? Yana narkewa, in ba a saya ba yayi asara. Ku tausaya ma wanda jarinsa ke narkewa, kuma gaskiya yake faɗa, yana tafiya. Sai malamin ya ce na'am, haza ma'ana innal insana lafi khusr. Wannan shine ma'anar ɗan adam yana cikin hasara, saboda jarinsa yana kan shi, shine lokaci. Kuma jarin nan ba tsayuwa yake ba, narkewa yake. Idan bai amfana da jarin nan ba, gari wato wannan yini zai wuce gare shi, ba shi da riba game da wannan talla da ya yi tsawon wannan ranar. Wato haka ɗan adam yake, rayuwar da Allah ya baka kamar ƙanƙara ne a kanka, kuma ga ka a cikin rana. Wannan ƙanƙara narkewa yake ko da yaushe, in ma ka yi amfani da rayuwar ko baka yi ba, wannan rayuwar taka ƙarewa take har dai zuwa lokacin da zaka bar duniya. Saboda haka wanda ya ci ribar wannan rayuwa shine wanda ya amfani da ita ta wajen hanyar addinin Allah. In ka duba tafsirin Fakhrul Razi al-musamma bi Mafatihil Ghaibi, ko ana kiransa Tafsirul Kabir, mujallal na 32 shafi na 85.
Allahumma inna na'udhu bika min su'il umuri wa nas'aluka albarakata fil awqat. Mas'ala ta uku ita ce muhimmancin lokaci a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu shakka ta sashin hadisan Annabi Muhammad, na tabbata za mu wuni muna magana ba mu karkare matsalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kai dangane da muhimmanci na lokaci a rayuwar musulmi ba. Akwai hadisin Abdullahi bin Abbas. Wannan hadisi malamai suna ɗaukansa jigo ta wajen bayanin matsayin lokaci a rayuwar musulmi. Wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, Kitabur Raqaq, babu la Aisha illa aishul akhirah, hadisi na 1412. Yana Sunan Tirmizi, Kitabuz Zuhdi, babu sihhati wal farag, hadisi na 2304, da Sunan Ibn Majah, Kitabu Zuhdi, babul hikma, hadisi na 4222. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ni'matani magbunun fihi ma kasirun minan nasi. Akwai ni'imomi guda biyu wanda mutane da yawa sun rafkanu kuma suna hasaransu. Allah ka saba ma cikinsu. Ni'ima ce guda biyu, in ji Annabi Muhammad, ni'imatani magbunun fihi ma kasirun minan nasi. Ni'imomi ne guda biyu waɗanda Allah maɗaukake ma ɗan adam, amma mutane da yawa suna hasara game da waɗannan ni'imomi da Allah ya ba mu mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na farko as-sihhatu shine lafiya, na biyu alfaragu shine hutu. Da lafiya da hutu ni'imomi ne waɗanda akasarin 'yan adam suna hasaransu. Ga lafiya Allah ya baka, wanda dalilin lafiyan nan zaka samu rabo mai yawa a gidan aljanna, amma har lafiyan nan ta rabu da kai baka ci ribarta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka hutu, kana da sarari da zaka yi zikirinsa, kana da sarari da zaka yi sadaka, kana da sarari da zaka yi nafilfilu, ka yi ayyuka na alkhairi, amma ba za ka yi ba har dai wannan hutu ka rabu da shi. Kaga kenan mutum ya yi asararsa. In ka dubi sharhin wannan hadisin al-Imam Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani a littafin Fathul Bari, mujallal na 11, shafin 229, sharhin wannan hadisi na al-Imam al-Bukhari ya kawo bayanin malaman sunna game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi cewa annal mar'a la yakunu farigan hatta yakuna makfiyan sahihal badani. Ba a cewa ka ji daɗi sai ka haɗa abubuwa guda biyu. Na farko dai kana da lafiya. Duk wanda ke da lafiya babu shakka ya ji daɗi. Wanda bai da lafiya ba a cewa wane ya ji daɗi. Zai yi wuya ka ga mutum yana kwance ba lafiya ka ce wane ka ji daɗi ba tare da ransa ya ɓaci ba, don zai ɗauka ba a kake mara lafiya ina ya ga jin daɗi. Don haka lafiya ita ce tushen jin daɗi na rayuwa, ko da kana tare da talauci. In dai kana da lafiya to ka samu wata ni'ima mai girma daga cikin ni'imomin Allah. Faman hasala lahu zalika falyahris ala alla yagbin. Malamai suka ce to wanda Allah ya bashi lafiya ya zabura, ya yi ƙoƙari ya ga cewa bai yi hasarar lafiyan nan ba. Ta wace hanya? Bi an ya turka shukrullahi ala ma an'ama bihi alaihi. Domin idan ka bar gode ma Allah akan ni'imar da ya maka, to kai hasaran wannan lafiya. Shi yasa Allah madaukake ya ce liman arada an yazzakara aw arada shukura. Idan baka gode ma Allah ba akan ni'imar da ya baka ta lafiya, to babu shakka kai hasaran wannan lafiya. Imtisalu awamirihi wajtinabu nawahihi, sannan abubuwan da Allah maɗaukaki ya ce ayi, kayi ƙoƙari wajen aikatawa, fattaqullaha mastata'tum. Abubuwan da Allah ya hana, kayi ƙoƙarin barin waɗannan. Faman farraqa fi zalika fa huwa al-maghbun. Malamai suka ce wanda duk yayi sakaci game da abubuwan nan da aka yi bayani, to babu shakka yayi hasaran ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kasirun minan nasi, mutane da yawa suna hasaran waɗannan ni'imomin. Wannan ishara ce ila anna alladhi yuwaffaq li zalika qalilun. Mutane kaɗan ne Allah Maɗaukaki yake datar da su su ci riban wato lafiyarsu da hutunsu. Mutane kaɗan ne, in ji Annabi Muhammad. Ni'matani magbunun fihi ma kasirun minan nas. Mutane da yawa suna asaran as-sihhatu wal farag, lafiya da hutu. Idan aka ce wane yana hutu, ba shi da wani aiki a gabansa. Lokacin da kake hutawa, to wani lokaci ne na damar da za a samu wajen neman lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma akasarin mutane suna hasara. Ibn al-Jauzi Yace yakunu al-insanu sahihan wala yakunu mutafarriga, akan samu mutum da lafiya amma bai huta ba, li shughlihi bil ma'ashi, saboda shagulgula na rayuwa, wa kad yakunu mustaghniyan, sannan kuma akan samu mutum yana da wadata, wala yakunu sahihan, amma kuma ba shi da lafiya. Ga wadata ga dukiya amma ba lafiya. Sai ya ce fa izajtama'a fagalaba alaihi al-kaslu an ta'a fa huwa al-maghbun. Idan abubuwa biyu ɗin nan sun haɗu, wato ya zama an baka lafiya sannan kana da hutu, kana da sarari, shine alfaragu, kana da sarari, ga lafiya ga hutu, sai ya zama kana da kasala, ka ji kasala na ayyuka na da'a, to babu shakka mutum ya yi hasara. Inna duniya mazra'atul akhirah, saboda ita duniya ita ce gonar lahira, wa fiha tijaratu alladhi yadhharu ribhuha fil akhirah. A duniya ake samun ciniki wanda ribar ke bayyana a lahira, sai idan an je lahira mutum ya taras da ayyukansa ya yi hasara a cikinsu, Allah ya kare mu. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin sa Kitabul Fawaid shafi na 31 ya ce ida'atul waqti ashaddu min al-maut, bata lokaci tsananin sa ga musulmi yafi mutuwa. Tsananin hasarar lokaci yafi mutuwa ga musulmi. Allah ya samu gani. Sai ya ce li'anna ida'atul waqti taqta'uka anillahi wa daril akhirah. Domin idan ka ɓata lokaci, wannan ɓata lokacin da kai a dalilinsa ka rabu da Allah, ka rabu da lahira. Gashi kaga gwamma ma da ka mutu. Domin wanda aka ce ya rabu da Allah, wanda aka ce ba shi ba aljanna, mutuwarsa ta fi masa alheri. In ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wal mautu yaqta'uka an ad-dunya wa ahliha. Sai ya ce amma idan mutuwa aka ce wane yayi, mutuwan nan ta raba ka ne da duniya, ta raba ka da mutanen duniya, wanda akwai mutanen kirki a ciki akwai na banza. Saboda haka baka da hasara don ka mutu, tunda kana tare da Allah. Amma idan aka ce ka yi asarar lokaci, to ka rabu da Allah kuma ka rabu da gidan aljanna. Saboda haka yasa yake cewa ida'atul waqti ashaddu min al-mauti, bata lokaci yafi mutuwa tsanani. A shafi na 48 yana cewa ma ba min ad-dunya ahlamun, yana daga cikin abin mamaki game da lokaci. Allah maɗaukaki ya ba mu ɗan adam sarrafa wani abu na duniya amma ban da lokaci. Don haka yasa duk ilimin ɗan adam ba zai taɓa samun daman sarrafa lokaci ba. Duk iya ɗan ilimin da ɗan adam zai samu a duniya, Allah Maɗaukaki bai ba shi damar ya mallaki lokaci ba. In an ce ma wasu na ƙoƙarin samun magani da zai hana tsufa, wasu na ƙoƙarin samun magani wanda zai hana mutuwa, ka ce ƙarya suka yi. Domin Allah Maɗaukaki bai ba ma ɗan adam damar sarrafa lokaci ba. Don haka Ibn al-Qayyim ya ce, ma ba min duniya a halamun, in ka bari lokaci ya wuce, to sunansa mafarki, ya riga ya tafi. Wa ma baqiya minha, in ka ce sai abin da zai zo nan gaba, malamai suka aje shi a babin buri, shi ma bai da tasiri ga rayuwarka. Wal waqtu ba'i'un bainahuma, yaushe ne ake cewa kana da lokaci? Tsakanin jiya ne da gobe, yau kenan a yanzu. Amma idan ka bari lokacin ya wuce, wannan baka da iko a kansa, ya riga ya tafi. Wanda zai zo shi ma baka da iko a kansa, don babu mamaki ya zo baka da rai. Saboda haka lokaci ga ɗan adam shine halin da yake ciki a yanzu, kuma babu ɗan adam da ya isa ya canza shi. Allahumma inna na'udhu bika min su'il umuri wa nas'aluka al-barakata fil awqat. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yana mana ishara da muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku suna nan suna mai bayan juna ta wajen aikin tsaronku, in ji manzon Allah. Wato akwai mala'ikun da Allah ya ware su, aikinsu shine tsare ɗan adam, abubuwan da ɗan adam yake aikatawa. Akwai masu aiki da rana, akwai masu aiki da daddare. Mala'iku su taho saboda rubuta ayyukanku, kowane sakan abin da ka aikata, lokacin da Allah ya baka, me kai a wannan lokaci mala'ika na rubutawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr. Waɗannan mala'iku suna haɗuwa a lokuta guda biyu, lokacin sallar alfijir asubahi da kuma lokacin sallar la'asar. Summa ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana za su haura su tafi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yas'aluhum Allah zai musu tambaya, wa huwa a'lamu bihim. Allah ya fi mala'ikun sanin halin da bayinsa suka kasance a ciki, amma duk da haka Allah zai tambaye su saboda aikinsu ne. Allah zai musu tambaya, kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka bar bayina? Fa yaquluna, mala'ikun za su ce, taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna. Mun basu suna sallah, mun je mun tarar suna sallah. Dama lokacin zuwan su da lokacin tafiyan su lokuta ne na sallah. Saboda haka za su ce ma Allah, mun same su suna sallah, mun bar su suna sallah. Ashe kaga wannan hadisi abin tsoro ne ga musulmi. Kowace rana mala'ika na kai rahoto ga Allah game da ayyukanka, game da yanda ka sarrafa lokaci a rayuwarka. Wannan ya dace da ayoyin da suka zo a suratul Ra'adi a farkon sura aya ta 10 zuwa 11, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi. Allah Maɗaukaki ya ce daidai ne cikinku wanda ya bayyana maganarsa da wanda ya ɓoye ta, wa man huwa mustaqfin bil laili wa saribun bin nahar, da wanda ya ɓuya a cikin dare ya aikata wani aiki da wanda ke tafiya cikin rana, duk ɗaya suke wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Shi dan adam yana da mala'iku waɗanda ke bin bayan juna, waɗanda suke karɓan juna aiki na rubuta ayyukan ɗan adam. Min bayni yadayhi wa min khalfihi, ta gabansa da bayansa. Yahfazunahu min amrillah, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idza arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min walin. Wannan ya nuna cewar ɗan adam ba haka kawai yake rayuwarsa a duniya ba, akwai waɗanda suke rubuta ayyukansa suna kai labarinsa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya tabbata a cikin Alƙur'ani kuma ya zo cikin hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, misalin hadisin Abu Huraira da muka karanta wanda yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Sannan akwai hadisin Amru bin Maimun al-Audi wanda mun sha ji malamai na karantar da mu a kai, shi ma yana tabbatar mana muhimmancin lokaci a rayuwar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum yana tare da manzon Allah, manzon Allah yake gabatar da nasiha gare shi, yana masa wa'azi. Qala Rasulullahi li rajulin wa huwa ya'idhuhu, manzon Allah yana wa'azi ga wani mutum, ya ce masa igtanim khamsan qabla khamsin, kai amfani ka ci moriyar abubuwa biyar kafin abubuwa biyar su same ka. Manzon Allah yana wa'azi ga wani sahabi, ka ci moriya, ka ci ganimar abubuwa biyar kafin biyar su zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramika, ka ci moriyan ƙuruciyarka kafin tsufanka ya zo, domin dole zai zo. Wa sihhataka qabla saqamika, ka ci moriyar lafiyanka kafin ciwo ya zo. Wa ginaka qabla faqrika, ka ci moriyar wadatar da Allah ya baka kafin talauci ya zo. Wa faragaka qabla shugulika, ka ci moriyar hutunka, sarari da kake da shi kafin ɗawainiya ta zo gabanka. Wa hayataka qabla mautika, ka ci moriyar rayuwarka kafin mutuwarka ta zo, domin dukkansu suna zuwa. Hadisin al-Imam al-Hakim yana Kitabur Raqaq a littafinsa al-Mustadrak, hadisi na 8010, riwayar Abdullah bin Abbas, Allah ya kara musu yarda. Hadisin ya inganta daga manzon Allah, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1077, Sahihul Targhib hadisi na 3355. Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yana cikin malamai da suka yi rubutu abin da ya shafi wa'azi game da musulmi. Akwai littafinsa da ake kira Saidul Khatir, wani littafi ƙarami amma yana kunshe da wa'azi mai yawa. Ibn al-Jawzi a farkon littafin yana nasiha ga musulmai, yace yanbaghi lil insani an ya'rifa sharafa zamanihi. Ya kamata ɗan adam a kowane lokaci a yanzu ɗinnan ka riƙa auna lokacin da Allah ya baka, me yafi dacewa ka yi a wannan lokaci saboda ka ci ribarsa. Wa qadara waqtihi, mutum ya san kimar lokacinsa.